Masu mu, shirin Kafar Ka Mai Gida baran addu'a ne muke don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya gabaki ɗaya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu darajar Annabi da Alƙur'ani. Masu mu, bar mu shiga a cikin shirin kai tsaye a yanzu. Masu sauraron shirin Kafar Ka Mai Gida, bari mu shiga a cikin littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Ina fatan Manu daga nan zuwa Libya ka shirya, za mu shiga a cikin YouTube. Ka rubuta Grambe, sai ka yi mana subscribe, sai ka dangwala mana yatsa. Saboda idan ka samu lokacin da duk muka ɗora sabon shiri, to zai zo a wurinka. Muna tare da ku 'yan uwa da amanan arziki waɗanda kuke biye da mu sau da kafa a shahinmu na channel da aka ce masa YouTube. Sakonninku suna isowa a gurinmu. Masu sauraron mu, bari mu tsunduma a cikin littafin a yanzu. Abin da yake faruwa a cikin wannan labari, mun dakata ina ji ranar Alhamishi. Duk da dai labarin yana tafiya ne a cikin wani sashe a cikin al'umma. Me labarin yake badawa? Labarin abin da yake badawa, ita dai wannan dattijuwa, bari mu koma muku baya, ta mutu, matan Alhaji wa na Muduka. Yanzu yana ci gaba da faranta ma 'yarsa rai don ta manta da rasuwar mahaifiyanta, kamar yadda waɗansu mutum biyu suka iske su a wani gidansa idan kuna tuni. A zamanin da haka ta kasance, yanzu ɗansa wanda aka ce masa Zaharaddini yana zaune da matarsa da ɗansa da sarekuwarsa. Sarekuwarsa ta ƙwalga miyanta a wurin Zaharaddini. Yanzu wani sabon tsari, wani sabon fanni. Abin da yake faruwa, wannan dattijuwa mai suna Hajiya Mudai, wadda ta mace jikinta ta koma tamkar yarinya. Rasuwar Hajiya ya tara mata da hankali. Amma ta ciki na ciki, in ji 'yan iya magana. Sannan sai ta yi shiru, ta ce Alhaji ya yi rishi. Soyayya da yake yi da Hajiya da ta rasu, lalle kam ban san ba in yana samun matar da yake so irinta. Kai, lalle mutuwa, ashe mutuwa haka take. Duk da wannan magana da take yi, a magana mai alaƙa kamar zuciya ya karye, amma tunani da lissafinta daban ne. Yanzu idan muka koma a wurin yarinyar nan wadda aka ce mata mai suna Salma. Salma yanzu da ita da mahaifinta, sai mahaifinta yake cewa, Salma, ta ce na'am. Kin ji saƙon da shi Gamzaki ya aiko a wurina? Ta ce a'a baba. Ya ce ki sake rubuta wani sashe na takarda wanda za ki iya aikawa da bisa yadda za su iya sanin dokoki da kuma bin yadda kika tsara in sun amince. Salma ta yi dariya, ta ce babana, ba kai fa nake dariya ba, amma maganar ce ta Alhaji Gamzaki ta bani dariya. Tuntuni saƙo ya isa a cikin hannunsu, sai dai walƙila su ne ba su gan shi ba. Babana, sai ta zaburo a wurinsa, sai ta kame shi tana yin kuka. Allah ya taimake mu, taimakon Allah muke nema a kowane lokaci. Faɗar da kake mini, in faɗa ma Allah lamarina, sannan kai ma ka faɗa ma Allah lamarinka. Ya sa da mun faɗa tarko ba don Allah ya taimake mu ba. Haƙiƙanin gaskiya, za mu ci gaba da istighfari, sannan dan riyafa ga Allah Maɗaukakin Sarki, sakamakon wala Allah wani ɗan abu da muka ci kaɗan daga cikin abin da aka zo mana da shi saboda rashin sani. Amma Allah baya kama bawansa bisa rashin sani, dalilin haka ne ya aiko musu manzanni saboda ya kama su da hujja. A lokacin nan shikenan suke take cewa Allah mun tuba, Allah mun tuba da ka kuɓutar da mu daga zaluncin masu zalunci, wannan al'amarin zalunci ne. A lokacin da mahaifinta ya kalle ta sarai, ya ce mata, Salma, ta ce na'am, karki ji komi, Allah shi yana tare da mai gaskiya. A lokacin nan ta ce baba, ka shiga harkar gabanka, shikenan mu yi tawakkali ga inda Allah. Mutuminka mai suna Masalo yanzu yana zumme rungume da hannuwansa, inda yake lissafi da nazari, abin duniya ya sha masa kai. A lokacin nan shikenan akwai wani da aka ce masa Ismail, sai ya zo a wurin ya yi masa sallama, ya ce masa Masalo, ya ce na'am.
Ismail ne yake maka magana. Ya ce, na san kama, me yasa sai ka gabatar da kanka? Ya ce, saboda rayuwa. Ya ce, ina son ganin ka. Ya ce, ba gani ga hili ba? Sai ka nemi ganina a wani wuri? Sai ce, i, abin da ya sa ni faɗi haka, ina neman yardar ka ne. Sai ce, Allah ya sa yardar taka irin ta kirki ce. Sai ke ce, Masalo kana nan da halayenka. Ya ce, ɗan adam nika tsoro, dan ɗan adam abin tsoro ne. Shi ganin mutum tsaye ba lafiyar mutum annan ba. A lokacin nan sai yake ce masa, taso mu tafi. Sai ce, ina za mu tafi? Sai ce, akwai wani aiki da nake so ka yi, wala Allah in za ka iya. Akwai wani lissafi da fasali da ƙididdiga. Kai ka yi makaranta, har ka yi jami'a, ka samu takardarka da aka ce mata mi? Lisansu ko? Ko me ake ce mata ne? Sai ke ce, in ma ka faɗa haka ba kai laifi ba. Sai ke cewa, ai rashin hali ne da na ƙara karatu. Sai ce, duk da wannan, amma baka samu aiki ba? Sai ce, kaga Ismail, mu je da abin da kake so da ni, ba dogon labari ba. A lokacin nan shikenan sai ya ɗauke sa akan farfaransa. Ba su zame ko ina ba sai a wajen wasu mutane guda uku. A lokacin da suka zo a wurinsu suka yi sallama, sai ya ce gashi. Suka kalle sa, lalle kan baya da jiki, sannan kuma shi kan ɗan lauƙa-lauƙa ne, amma baya da wata alaƙa ta mutane na gayi. Sai suka ce masa, wannan yana da ilimi? Ku ba da jarabawar ku, ko kuma ku faɗi abin da kuke so. Idan ban iya ba, sai ku nemi wanda ya iya, in ji mai suna Masalo. Ganin mutum ko kyau ɗinsa ko kayansa ba shi ne yake nuna abin da ya iya ba. Ɗaya daga cikinsu sai ke cewa, na yarda da maganarka. Sai ce, bismillah. Sun shiga sun zamna, suka ɗauko masa wasu takardu. Suka ce, muna so ka yi mana wannan aiki daga nan zuwa sati guda. A lokacin nan sai suka ɗauko jika 100 suka bashi. Suka ce, wannan adabansu ne. Idan ka ƙare, za mu biya ka kuɗaɗe jika 300. Sannan in mun ga aikin naka yana yi, za mu dinga yin aiki da kai lokaci zuwa lokaci bisa ƙwarewarka da iyawarka. Sai yake cewa, shi kenan. Ya amshi wannan kuɗi da wannan takardu, ya ce, kai ni gida ka aje ni. A labarin da yake faruwa masu mu, David yanzu yana ta zama da haƙuri da yadda ita yarinyar take ce masa, ka bari babana zafi da raɗaɗi ya huce masa na rasuwar mahaifiyata. A yanzu idan muka zo da gabaci na zancen aure, walƙila kar ya je ya yi fushi. Ni kuma bani son kusansa saboda bana sa abin da zai ɓata masa rayuwa. Ya ce, na san kina ƙaunar mahaifinki, mahaifinki yana ƙaunar ki. Haka zalika ni ma ina son ki sosai, dalilin haka ni ma ina ƙaunar mahaifinki. Na shiga ruɗani da juyayi na rasuwar mahaifiyanki, Allah ya ji kanta da gafara. Sai take cewa, kowane lokaci in muna hira, ina tuna ma babana akan soyayyarmu da ni da kai. Amma ya ɗan bani uzuri, ya ce in ɗan yi haƙuri wani ɗan lokaci. Idan na fito da maganar armenki a yanzu, mutane za su fara zargina akan rasuwar matata, ban mai da abin komi ba. Wannan ya sanya ta ciwo kan shi ko ta yi nasara ga wanda mai suna David. David yana ƙaunarta fiye da yadda kuke tunani, ba zai saba ga abin da take so ba. Dalilin haka ne ya ci gaba da haƙuri da sana'o'insa da yake yi, amma lokaci-lokaci suna ganin juna da yarinyar nan mai suna Tsayyaba. Yanzu a cikin wannan magana masu mu, Alhaji Idrisa wanda aka sani da Gamzaki, yanzu ɗansa an yi masa aiki. Ɗansa da aka yi masa aiki mai suna Mutari, an tsaga ƙafa an ɗore inda aka garkama masa ƙarafuna aka tsaida. A cikin haka ne ya buƙaci cewa, yanzu ina so in ji, shin Mutari kana shirye da a ɗaura maka aure akan yarinyarka a yanzu? Sai ce, baba, babu abin da nake so yanzu a raina face mai suna Salma. Babansa yake cewa, gaskiya ne. Abin da kake faɗa na tabbatar da a cikin zuciyarka yake, duk da ciwon da kake ji da zafi, amma ya karkata maka hankalinka ne akan maganar Salma. Zan yi ƙoƙari in ɗauki jirgin sama tunda abin ya faskara ta hanyar saƙo. In je in ji irin sharuɗanta, daga can in ɗauko su. Kuma a biya sadakinta a ɗaura aurenka a matsayinta ko matsayinka na namijinta. Kaga ita kuma matsayinta na matarka. Ina son kwanciyar hankalinka Mutari.
Ina son ganin ka cikin sukuni da jin daɗi, in dai magana na kuɗi ne, ko nawa ne zan iya kashewa akan buƙatarka. Ya ji daɗi inda ya yi yunƙuri tamkar ya tashi, amma ba zai iya ba tunda yana da karyayyar ƙafa kuma gashi da ɗori. Ya ce, yi haƙuri, kwanta, ka tabbatar da matarka ce za ta ƙanƙare jiyarka. Ya ji wani daɗi inda ya sa hannunsa cikin hannun babansa. Ya ce, baba, na gode da irin wannan abin da kuka yi mini. Babu abin da za ni cewa face in ce fatan alheri. Mamarsa ce take kula da shi don jiya, take cewa, ɗan baba kenan. Kai dai ka saƙa zuciyarka ga mai suna Salma. Sai ce, mama, kun ga Salma ne kuwa? Salma kyakkyawa ce, tana da hankali da sanin ya kamata. Sai ta ce, to, a cikin kwana nawa duka san haka? Sai yake cewa, tabbas babu wanda iya gane halin mutum sai Allah. Amma ɗabi'un Salma suna kama da na mahaifinta. Wannan ya sanya nake ganin in aure ta shine farin cikin rayuwata. Na daɗe ina cewa Allah ya bani mata ta gari. Faɗar wannan magana ya sa mahaifiyarsa ta tausaya masa. Ta ce, Allah sarki, wai har yanzu ba a ga kayan nan ba kenan a cikin wannan mota da aka bayar? A lokacin nan sai yake cewa, mama, da an gane su da baba sai ya hau jirgin sama zuwa can? Ta ce, mm. Ya ce, to, ni dai ban san yadda aka yi ba a cikin haɗarin nan. Kin san wani lokaci duk lokacin da aka yi haɗari mutane ba taimakonka suke ba, ƙoƙarin suke su yi maka sata. Ina jin tsoro a lokacin wani ya ɗauke wannan jikka. Wallahi mama, abin takaici. Na bi umarni ga yanda ita mai suna Salma ta faɗa, wallahi san ban buɗe wannan jikka ba, ban san abin da a cikinta ba. A lokacin nan shikenan sai take cewa, Allah sarki. Yanzu suna wannan magana Alhaji ya fita mai suna wa wanda aka ce masa Gamzaki. Wayarsa ta ƙara, ko da ya ɗauka, alo alo, amma rishin sabis ko kuma yanayi na kira ya hana ya ji ko da wa yake waya. Haka dai ya tafiyarsa, ya je kamfanin da ake ɗaukar tikiti da zauwarsa Alhaji sananne ne. Mutane ne suna shiga mota ko shiga jirgin sama, tamkar kana shiga takasi duk lokacin da kaga dama. A lokacin nan yana shigowa nan da nan, Alhaji, ina za ku tafi ne? A zan tafi wuri kaza ne. Aka zaro masa tikiti, dama ya zuba kuɗaɗensa. Ko da kuɗi ba kuɗi, tikiti ake ba su, saboda su a wurinsu kuɗi ba za su yi bacci ba. Yanzu a cikin wani magana masu mu mai masu kamfanin, daraktan da kansa ne ce, Alhaji, a barka da na yi kwana biyu da kai, sai dai kwanakin baya ɗanka ya zo a nan ya yi balaguro. Sai ke cewa sai dai ɗana ɗin nan yanzu haka yana asibiti. Ce ayya, dawowarsa ai shine ya haɗari, ban san yadda aka yi direban ko kuma tunani yake yi. Wata babban mota suka haɗu da ita, shine sanadiyyar karewarsa a ƙafa. Darakta ya ce, subhanallahi, yana wani asibiti ne? Ya ce yana asibitin zamani. A lokacin nan sai ya ce masa, zan je in gansa Alhaji, ai kyakkyawar alaƙanmu ya ci mu san halin da ake ciki. Yanzu a cikin wannan littafi masu mu shine abin da ya faru. Alhaji na mu duka har yanzu sun sake haɗuwa karo na uku kenan da waɗannan mutane kuma guda biyu. Sai ke ce, Alhaji ya ce na'am, ina ganin yanzu ƙura ta lafa ko? Sai Alhaji ya ce ƙwarai kuwa, ‘yata ta lura kuma ta fahimta, kuma na bata dukkan soyayya ta, kuma na nuna mata duk abin da take da buƙata. In dai magana na kuɗi ne, to ga biro ga cak, ta rubuta iya abin da take so. Hakikanin gaskiya na samu ci gaba, kuɗi na sun lumku iya lumki, ban san iyakansu ba. Ya yi dariya. Sai dai Alhaji, wannan aikin kasan abu ne wanda yake da buƙatar sirri. Na san kasan ni wane ne. Ya ce sani kam, matsayinka da girmanka da wanda kake da shi a cikin ƙasa, shin na yi wasa da shi ne? Ba na so kujerata ta lalace ko da nan zuwa gaba ne, dan duk lokacin da aka zo wani sauyi to kujerata ya zama tana nan. Sai yake cewa, ai za mu yi ruwa mu yi tsaki ne, in dai magana na kuɗi ne, in kuɗi suke ba da dama a kan kujera, to za mu miƙa su ko nawa ne don kujerarka ta zama dindindin. Ya ji daɗi inda suka tashi tsaye, ya sa hannunsa a cikin hannun Alhaji, ya ce masa, Alhaji na mu duka, ka ja zarenka, zarenka baya tsinkewa saboda yana da ƙarfi da ƙarko. A A lokacin nan na tare da shi sai yake cewa, sai dai ka yi hankali, akwai almakashi mai kaifi, in baka yi hankali ba yana datse shi. Mai gidan ne ya juya ya kalle sa, me yasa ka faɗi haka ne? Tunasarwa ne ranka ya daɗe, idan mutum ya yi sakaci ba komai na iya faruwa ba. Ai tsayawa ka dage, sannan da riƙewa ƙanƙanƙan na baka damar nasara a cikin tsarinka. A lokacin nan sai daɓe sa a kafaɗa ya ce, ya ka faɗi abin da nake jin daɗinsa. Wannan yana zama tamkar horo da gargaɗi. Alhaji ya ce masa na'am, sai wani lokaci idan muna da buƙata za mu faɗa maka. Alhaji ya ce babu matsala, kowace irin buƙata ta shirye nake in miƙa ta, ni dai in samu in biya buƙata ta yadda nake so a rai. Sai ce masa, Alhaji, buƙatar ka ta biya. A faɗin sararin duniya duk inda kake so kana zuwa kai harkokinka, sannan ka duba tsarinka kowane lokaci sai buɗewa yake. Ƙananan da suke ƙarƙashinka da waɗanda ma ba su zo ƙarƙashinka, ƙarƙashin mutanenka suke, su ma ga sanin suna morewa. Kana tsammanin wannan tafkin namu za ya kafewa? A lokacin nan shikenan suka tashi suka tafi. Sun shiga a cikin mota a mai baƙin madubi a rufe, motar da ba a ganin wanda yake a cikinta, amma wanda yake ciki yana kallon wanda yake waje. Idan sun biye a wajen jami'an tsaro masu kula da tsarin hanya, sai dai su sara musu ba tare da ma sun tsaida su ba. Mafi yawa irin waɗannan motoci an san su, ko da ba su da lamba za ka gansu kamar mutanen iko, amma fa su ba masu iko ba ne mafi yawa. Waɗansu kuma a'a, suna da wani makami ne wanda yake tare da su. Makami wani iri, wata hanya wadda suke gudanar da al'amuransu a cikin tsarin rayuwa. Haka yasa ake nuna su, ai su wane ne, ai wane ne, ai su suke cewa ai, su suke cewa a bari. Allahu Akbar. Tsari na duniya da na lahira, Allah ne yake cewa ai, shi yake cewa a bari. Rabuwa da Allah da sakin labarinsa da kuma ƙin bin dokarsa da oda ya kawo mana wata rariya a cikin tsarin tafiyar rayuwarmu. A lokacin da haka ta kasance, masu mu a wannan littafi shi yanzu Alhaji wanda aka ce masa Alhaji Idrisa Gamzaki ya zo a gida ya zamna, inda nan da nan aka shirya masa 'yar ƙaramar jikkarsa, saboda bai san zai yi kwana ɗaya ne ko biyu saboda buƙata. Sannan shi ko mutum ne mai ƙarfi da kuɗi. A halin da ake ciki, wanda aka ce masa Alhaji Kuku sun samu haɗuwa da wanda aka ce masa Kan Kura. Ya ce masa Kan Kura, ya ce masa na'am, ina aka kwana? Sai yake cewa komi na tafiya daidai. Ka ƙare gida na mahaifanka? Ya ce na ƙare. To ka yi ƙoƙari ka sa su cikin shi a wannan lokaci, ka sanar da su cewa za ka yi aure. Sai ce ya ne zan sanar da su? Sai ce ai abin baya ƙarewa, za mu yi balaguro ko za ka yi balaguro, sai ka zo da matar taka, ka ce tafiyar ka can, Allah ya haɗa ka da wannan yarinya, amma daga can kun yi aure baba, amma gabanin ka tafi ka faɗa musu wannan labarin cewa da kana da buƙatar kai aure. Yin haka zai kore wani tunani da kuma abin da muke so mu isar a cikin wannan tafiya. Yalla ka gane abin da nake faɗa maka? Sai ce sosai. Yi ƙoƙari ka ga yaron nan mai suna Hadi ɗan Baba, sannan ka sanar da shi labarinsa. Labarinsa shine ya yi ƙoƙari ya gabatar da wannan ba don komi ba, saboda akwai wani babban mitin wanda muke gabatarwa nan da ɗan lokaci kaɗan. Sai ce a santin, na gode sosai. Yanzu Hajiya mu dai suna zamane da ita ta yi wanka tuntuni, ita ta koma a labarin mijinta. A ran nan sai abin ya zama tamkar wata tattaunawa da ta shiga tsakanin mama da yarta. Sai take cewa mama, me yake sa wai Zahardini yake cika dare a wurinku ne? Shin akwai wani aiki da kuke sa shi ne? Sai take cewa ja'ira, idan ba zai zauna mana in wanke masa ƙwaƙwalwa, ta ya ne za ki samu abin da kike so a nan gaba? Ai kowane lokaci ya zo zan ɗura masa wani caji ne, cajin da zai sa ba zai taɓa mantawa da ke har abada. Kin ga a yanzu sarekuwarki ta mutu.
Mahaifin shi yana da rayuwa, ke kuma kina da buƙata. Mamarki tana nan, ga ki tare da ita. Allah ya sa ina cikin farin ciki da jin daɗi, ba rasa komi ba. Don haka na gode ‘yata da wannan dama da ni samu wadda nake tare da ki. Kar ki ji komi, in dai Zahardini na tare da ni, tamkar ɗan da na haifa ne wanda yake tare da ni. A lokacin nan ta ce, mama, hakan ne, na ji daɗin haka. A lokacin nan sai take cewa, to shi kenan, amma za mu yi wata tafiya da ni da Zahardini. Tafiya ce wala Allah za ta ɗauki kwana 1 zuwa 2. Za mu je wajen wani da aka ce masa Kunkuru. Kunkuru mama, ba shi ne wannan da yake cikin ruwa ba? Ta ce akwai na ruwa akwai na waje, amma wannan mutum ne. Saboda kunkurin da aka sa masa sunansa ne a haka nan. Amma wannan suna shi ne ɓadda kama. Za mu mu yi wani aiki, aikin da za mu yi zai amfane ki, zai amfane ni. Wata rana ke da kanki za ki tuƙa motarki, ki shiga ki tai inda kike so, kuma ki dawo in lokacin da kike so. ‘Yata ba banza ba ne, ni tsaye-tsaye da ƙafata don ki kai wannan matakin da kike a cikinsa. A lokacin nan sai take cewa, eh kai mama, wallahi wagga magana na ji daɗinta, kuma gaskiya ina jin daɗi mama. To amma mama, yanzu shi Alhaji wace mata zai aura? Sai take cewa, to wannan kuma wata magana ce, ta ya za mu san haka ne? Mu da mun zo ne mu ci rani? Ta ce, a'a mama, ni ina ganin me zai hana a ce, sai ta ce a ce me? A'a mama, wai yana yiwa uba ya armi uwa, shi ko ɗaya armi ɗiya, akwai haramun daga ciki? Sai take cewa, a'a, ai ni ba mai da'awa ba ce. Ta ce mama, ai ba sai an yi tambaya ba, kowace ɗiya tana so ta ga uwarta a gidan da yake mai tsari ne. Yau in kina nan tamkar makami ne ga abin da kake so ka kai ma hari. Ta ce, ke ki raba kanki da wannan magana, idan mijin ke ji wannan magana zai ɗauki wani labari, sannan wannan magana ki barta. Inda rabon kura a takobi, sai a sai a sayo akuyar, ita ko akuyar kura ta kashe ta. Yarta ta yi dariya ƙyat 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 ƙyat, sai ta rungume mahaifiyar ta ce, ai shi yasa za mu ce a wajen wannan mai suna Kunkuru. Masu mu za mu huta, rai gora ne, ruwa aka bashi.